Baka ga abin da ke faruwa a jihar Kano ba? Sanata ya yi aikinsa na ɗan majalisa, ya yi aikinsa na jin ƙan al'umma, na raya ɗan adam, ya raba ofa, ya raba wa mutane ayyukan yi. Sanata yanzu ya dawo, makafin can da ba sa gani, waɗanda suka ce makafi ne su ba sa ganin kowa, baka ga sanata ya buɗe musu idanunsu ba? Sai zuwa suke yi, Alhaji, suna zuwa gidan sanata, gidan jin ƙai, gidan taimako, gidan tausayin ɗan adam. Alhaji, duk da na ji wasu suna ta ƙorafe-ƙorafe wai sanata in ya karɓe su suna koma. Ai mu 'yan jam'iyyar APC nasara ce a gurin mu, mu karɓe ka sannan daga baya a ce wai ka koma. Nasarar ita ce ka yi rawa a jam'iyyarka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillah, na dawo wannan gida ne domin na zo na yabi gwanina, Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, Deputy Senate President, sakamakon ayyukan alkhairi da yake ta yi a jihar Kano. Musamman ma idan ka kalli halin da al'umma suke ciki a jihar Kano, suna buƙatar a samu wani shugaba da zai ji tausayin su. To idan ka lissafo irin abubuwan da sanata yake yi tun daga cikin watan azumi da ya wuce zuwa yanzu, a wannan hali da muke ciki na matsin rayuwa, to za ka san cewa Sanata Barau Jibrin ya yi iyakacin ya yi ƙoƙari kuma yana kan yin ƙoƙari. Duk da shi sanata mutum ne ba mai surutu ba, yana ta yin abubuwan, a wasu lokutan ma bai fiye son shi ka ji daga bakinsa ya fito ya faɗa ba, sai dai irin mu wanda muka san abin da yake yi mukan fito mu gaya wa duniya, domin ko ba komai a yi masa addu'a. Kuma sannan al'ummar jihar Kano su tsaya su yi nazari su gane cewa Sanata Barau Jibrin ya cancanci su bashi amanar jihar Kano. Misali, abubuwan da sanata ya yi a jihar Kano, kaga da Ramadan ya raba shinkafa, ya raba kuɗi, ya raba abubuwa. Sannan Ramadan ya wuce, sallah ta zo, da sallah ya raba shanu, ya raba kuɗaɗe. Kuma abin da Sanata Barau Jibrin zai burge ka, idan ya tashi rabo, kaga shi sanata ne na Kano ta Arewa kaɗai, amma idan ya tashi raba kaɓakin alkhairinsa, sanata duka faɗin jihar Kano yake yi. Bayan sallah ta wuce, Allah ya kama cikin damuna, ana cikin wannan matsin rayuwar fa, sanata ya raba takin zamani, sanata ya raba motoci, sanata ya raba garman noma, sanata ya raba abubuwa da yawa da za su sa ɗan adam ya dawo hayyacinsa, saboda tsabar tausayi irin na sanata. To saboda waɗannan abubuwan alkhairi na sanata waɗanda lokaci ba zai bari a faɗe su gaba ɗaya ba, na zo in yaba masa kuma na jinjina masa domin ya samu ƙwarin gwiwar ci gaba da yin waɗannan ayyuka.
Abu ne da za a ce za a yi mamaki, a baya kun yi shura wajen ƙalubalantar shi wannan sanata naku, amma sai gashi katsam rana tsaka ka zo kana wani masa wannan yabo. Me ya janyo haka?
Eh, ai abin da yake faɗa, abin da yake faruwa, babu wata tafiya ta siyasa da ba za a samu ƙalubale a cikinta ba. Kuma ita kanta wannan ƙungiya, daga jin sunanta ƙungiyar Barau kawai, ka san ƙungiya ce ta gidan Sanata Barau. Idan mun gano matsala ko mun gano gyara, za mu fito mu faɗa a gyara. Kuma sanata mutum ne mai jin, mai kunnuwa da yawa, yana jin ƙorafe-ƙorafe, kuma an masa gyara yana karɓa. Da haka ina tabbatar maka da cewa gyara ya yi nisa akan ƙorafin da muka yi, an yi gyare-gyare da yawa a bisa ƙorafin da muka yi. Kuma sannan kamar abin da nake gaya maka, idan ai gidan ai tafiyar siyasar da ba za a iya wa jagoran gidan gyara ba, ai ka san ba irin tafiyar gidan Sanata Barau Jibrin ba ce. Akwai dai waɗanda su ba sa iya yi wa jagororinsu gyara. Da abin da aka faɗa daidai ne, in an yi daidai daidai ne, in an yi kuskure daidai ne. To Sanata Barau Jibrin ba irin wannan tafiyar yake yi ba. Kuma saboda irin wannan tsarin da nake gaya maka na cewa sanata yana karɓar gyara, sanata yana karɓar shawara, sanata yana da kunnuwa da yawa, baka ga abin da yake faruwa a jihar Kano ba? Sanata ya yi aikinsa na ɗan majalisa, ya yi aikinsa na jin ƙan al'umma, na raya ɗan adam, ya raba ofa, ya raba wa mutane ayyukan yi. Sanata yanzu ya dawo, makafin can da ba sa gani, waɗanda suka ce makafi ne su ba sa ganin kowa, baka ga sanata ya buɗe musu idanunsu ba? Sai zuwa suke yi, Alhaji, suna zuwa gidan sanata, gidan jin ƙai, gidan taimako, gidan tausayin ɗan adam. Alhaji, duk da na ji wasu suna ta ƙorafe-ƙorafe wai sanata in ya karɓe su suna koma. Ai mu 'yan jam'iyyar APC nasara ce a gurin mu, mu karɓe ka sannan daga baya a ce wai ka koma. Nasarar ita ce ka yi rawa a jam'iyyarka. Duk cikakken ɗan siyasa ya san cewa ɗan siyasa ya rawa a jam'iyyarsa, wallahi mu 'yan jam'iyyar APC, ɗan NNPP ya rawa a jam'iyyarsa saboda mu, wallahi nasara ce. Da haka wannan ba wani abu ba ne.
A taƙaice, ka gane abin da nake nufi, gurin da ake ƙorafi da gurin da ba a ƙorafi, da gurin da ana karɓar gyara da gurin da ba a karɓar gyara ba abu ɗaya ba ne. Kuma duba ga irin wannan ayyukan ma da sanata yake, idan ka kalli abin da sanata fa yake yi a jihar Kano, magana ta gaskiya ta dan Allah, ka kalli abin da sanata yake yi a jihar Kano, kaga sanata ya yi aikinsa na ɗan majalisa, sanata ya yi aikin gwamna, domin jam'iyyar da ta kafa gwamnati a jihar da muke ciki yanzu, Alhaji, ta kasa taimakon al'ummarta.
Wai waɗanne irin ayyuka shi wannan sanata kake ta cewa ya yi a jihar Kano?
Ai na lissafa maka, sai dai in sake maimaita maka. Dan adam me yake buƙata ne? Me ake buƙata da shugaba yayi? Na farko, shugaba ya zama kunnensa a buɗe yake, yana jin koke-koken al'ummarsa. Na biyu, lokacin da kukan al'umma ya je kunnen shugaba, a samu shugaba ya yi wani abu. Matsin rayuwar da ake ciki, ɗan jarida, ai ba sai na gaya maka ba. Sanata fa na ce ma ya raba shinkafa, na ce ma sanata ya raba kuɗi, na ce maka sanata ya raba sana'o'i, na ce ma sanata ya raba ofa. To me kake buƙata sanata ya maka?
A matsayinsa na mai yin doka a majalisar dattijai, ana ganin cewar ba wannan raba kuɗi ko raba ofa ko kuma karɓar 'yan jam'iyya ba ne shine aikinsa. Ga abubuwan da ya kamata a ce yayi can na yin doka, duba da yadda halin matsin tattalin arziki ko kuma tattalin arzikin Najeriya ya taɓarɓare. Amma ga shi shugaban ƙasa ko da yaushe kawo musu buƙata yake na ranto kuɗi, na karɓo kuɗi, kuma suna ƙoƙarin sahale masa. A matsayinsa na lamba biyu a wannan majalisa, baka ganin cewar ya sauka daga layin aikin da aka zaɓe shi a yi, ko yana ya koma yana bugun jaki yana barin tanki?
Yawwa, alhamdulillah, ɗan jarida. Ka san abin da ya fi damun al'umma, ko in ce maka abin da ya fi damun ɗan adawa, idan kai aikinka, kai aikin wani, ka sauke duk nauyin da yake kanka, sai ya rasa ta ina zai soke ka, sai ya fara yin soki burutsu a kanka. Yanzu duk wannan korafin da ake yi akan sanata, ka ɗauko aikin shugaban ƙasa ka ce sanata ne zai yi. Ka san ya ake passing bill a majalisa? Ka san mutum nawa ake so su supporting ɗinka? Ka san kafin bill ɗinka ya wuce? To sanata a matsayinsa na ɗan majalisa mai wakiltar Kano ta Arewa, dukkan abin da ya shafi ayyukan sanata ya yi ya ƙara. Sanatan da ya yi aikinsa ya yi aikin wani kenan. Sanata da rabin sanata kenan. Bari in gaya maka, a kwana 100 da sanata ya yi a majalisa, wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Barau kawai, ƙarƙashin jagorancin ubanta Honorable Kawu Idris Hausawa, Allah ya taimaki Kawu, uban mai uba mara uban ma kai ne ubansa Kawu. Sannan ƙarƙashin jagorancin Baban Liya Yusuf Ɗorayi, mun shirya taro na kwana 100 a cibiyar matasa na Sani Abacha. Awa 3 bata ishi mu lissafa ayyukan da sanata yi a kwana 100 ba. A kwana 100 ba mu iya lissafawa ba. Sannan da sanata ya cika shekara ɗaya, bill, ka san dai passing bill da wahala a majalisa, amma sanata ya yi passing bill guda 21 a tsawon shekara ɗaya. Wasu daga cikinsu, kaga sanata ya yi ƙoƙari ya kawo Federal University Ɗanbatta. Kaga sanata ya yi ƙoƙari ya kawo Federal University Jama'are. Kaga sanata ya yi ƙoƙari ya kawo Federal Polytechnic Kabo. Kaga waɗannan ayyuka ne waɗanda suka shafi constituency na sanata. To bayan wannan, ina gaya maka, sanata a waɗancan bill ɗin guda 21 da ya yi ƙoƙari ya yi passing bill na cyber crime. Kowa ya san wani hali ake ciki a Najeriya akan matsalolin cyber crime. Sannan na daɗa tabbatar maka, sanata ya sake passing wani bill wanda bai shafi constituency ɗinsa ba fa, na Real Estate Industry Regulation, wanda shi ma sanata ya yi passing wani bill ɗin a majalisa. Kaga bai shafi constituency ɗinsa ba. To da haka suna nan da yawa bills da sanata ya yi passing, har da amendment na constitution, duka sanata ya yi passing waɗannan abubuwan a cikin shekara ɗaya. Guda bill 21 sanata ya yi. To in dai ba hasada ba, in dai ba da hasada ba, babu wani ɓangare da zaka kalla ka ce sanata ya kasa. Babban abin da ya kamata a yi masa, sai dai a yi masa addu'a Allah ya riko da hannunsa. Sannan kuma ma ni abin da yake bani mamaki, yan adawa su fito suna ta magana akan sanata, wallahi sun rasa me za su faɗa akan sanata ne. Wani mutum ya fito yana cewa sanata an yi bill, an yi kaza, bai kare ba, kuma har ma yana kiran sunan ƙungiyar mu a ciki. Ai in za a ji korafi daga ƙungiyar mu, Alhaji, daga baki na za a ji ta. In ba a ji ta daga baki na ba, za a ji ta daga bakin ciyaman ko a ji ta daga bakin PRO Malam Magaji Mai Karama. A bakin dan ƙungiya za ka yi. Amma duk wanda ya fito yana soki burutsunsa akan maganar wannan ƙungiya, bai san me take ciki ba, bai san me yake faruwa ba. Ita fa wannan ƙungiya alaka take da shi na kud da kud tsakaninta da sanata. Babu shamaki fa tsakaninmu da sanata. Mu gaya masa ne ya gaya mana. To ta yaya ma wani zai shigo ya ce zai shiga tsakani dan an samu saɓani, wanda ɗa da uba ma ana samun saɓani?
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine, Ina kira ga 'yan Kwankwasiya makafin nan, wannan ƙungiya ta ƙungiyar Barau kawai ta jihar Kano tana nan tana shirye-shirye. Tattaunawa ta yi nisa tsakaninmu da wasu mutane, musamman kasuwanni da sauran gurare da aka ɓata musu. In Allah yadda za mu shirya gagarumin taro a Kano ko a Abuja, mai girma sanata duka zai buɗe musu idonsu. Sannan ina sake godiya ga uban wannan ƙungiya, Honorable Kawu Idris Hausawa, da Allah ya riko da hannunsa. Sannan wannan ƙungiya muna nan muna bawa mai girma sanata, muna bawa mai girma Kawu Idris shawara, saboda halinsa ya zama ɗaya da irin halin sanata, da ya fito ya yi mana shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano.